اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Ci gaba da karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Muna kan hadisi na 102, za mu shi karatu na biyar insha Allah. Satin da ya gabata mun tattauna akan gabar zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sama ta biyu ba, sama ta ɗaya kai. Anan suka haɗa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Haka maliki cewa a wannan gabar inda muka ce malaika Jibril ya nuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Annabi Adam a ruwayar da bata cikin Al-Lu'lu'u, ya ce wancan mahaifinka ne Annabi Adam, ka je ka mai sallama. Annabi Adam sai ya ce marhaban bin nabi salih, haka ne Al-Lu'lu'u ba? Annabi Adam sai ya ce maraba da annabi nagartacce, wal ibn salih, maraba da ɗa nagartacce. Qultu li Jibril, sai nace malaika Jibril, man hadha? Malaika Jibril, wane ne wannan? Qala hadha Adam, ya ce wannan shine Annabi Adam. Annabi Adam, akwai abubuwa da yawa da Allah masarki karantar da mu a abin da ya shafi shi karan kansa. Shine abin da za mu tattauna yau. Abu na fari shine farkon mutum da Allah ya fara halitta. Ka gabanin Annabi Adam ba ajiye mutum haka a ban ƙasa ba. Wasu malamai suna ganin an taɓa yin wasu halittu a ban ƙasa, aljanni banil jan, dangin aljanu ne, ba mutum ba ne su. Amma mutum dai mai suna ɗan Adam, to ba zai mu ce ɗan Adam ba tunda a yanzu muna magana akan shi Adam ɗin ne. Mutum dai ba taɓa yin mutum a ban ƙasa ba gabanin Annabi Adam alayhi salatu wassalam. To Allah maɗaukin sarki Annabi Adam ya fara halitta, ya ajiye shi a ban ƙasa. Gabanin ya zo ban ƙasa ya zauna a gidan aljanna kamar da Allah ya ba mu labari. Sannan akwai wani cikin ƴaƴansa da Allah maɗaukin sarki ya kwatanta mana shigen halittarsa da halittar ɗansa. Malamai suka ce mutane suna da tsarin halitta tsari huɗu ne. Allah ya yi mutum babu mama babu baba, shine waye? Annabi Adam. Allah ya yi mutum daga namiji babu mace, waye? Hawwa'u. Allah ya yi mutum daga mace babu namiji, kishiyar nabi ita ce waye? Shine waye? Isa ɗan Maryam. Sai kuma Allah ya yi mutum daga namiji da mace, shine waye? Shine waye? Shine kai? Kowa a nan kaga kenan an same shi daga mace da namiji. To kamar yadda Allah ya faɗa cikin surati Ali Imran aya ta 59, Allah ya ce inna mathala Isa indallahi kamathali Adam. Lalle kwatankwacin halittar Annabi Isa a wajen Allah kwatankwacin halittar Annabi Adam ne, khalaqahu min turabin. Shi Annabi Adam din, idan halittar Annabi Isa ta ba ku mamaki dan an haife mace ta haife shi babu namiji, to ai ga wanda yafi ba da mamaki nan. Shi Annabi Adam ai daga ma ƙasa aka samar da shi. Kawai abin da Ubangiji ya faɗa masa ya zanto mutum shine thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya halicce shi daga ƙasa, sai Allah ya ce mishi kasance, sai Annabi Adam sai ya kasance. Hakan nan Allah ya ba mu labarin halittarsa a cikin suratul Nisa aya ta fari, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce ya ku mutane ku kiyaye dokokin Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda wannan ubangijin naku ya halicce ku ne daga wata rai ƙwaya ɗaya, ita ce Annabi Adam alayhi salatu wassalam, wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran Allah ya halitta mata matatta, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga nan Allah sai ya watsa daga jikin wannan ran kenan, Allah sai ya watsa mazaje masu yawa, sannan ya watsa mataye masu yawa. Batha shine zama an warwatsu, an wawwatsu haka. Gashi nan kaga asalin Annabi Adam a aljanna aka halicce shi can sama, amma yanzu an waye gari a sassan duniya kusa zaka samu ko ina akwai ƴaƴansa. Allah madaukin sarki ya zuba su a ko ina. Wattaqullaha, sai Allah ya ce tunda haka ne, Allah da ya muku wannan halittar ku kiyaye dokokinsa. Wannan Allah shine Allah da allazi tasaaluna bihi, kuke tambayan juna da shi.
Dan Allah ka bani kaza, dan Allah kar ka min kaza, dan Allah ka yi haƙuri. Wal arham, sannan ku kiyaye zumunci da Allah ya sa tsakaninku. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah madaukin sarki mai tsaron ku ne. Cikin suratul Hujurat aya ta 13 Allah yake cewa ya ayyuhan nas, Allah ya ce ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce haƙiƙa mun halicce ku ku sauran tawagar daga namiji da kuma mace. Waja'alnakum shu'uban, sannan sai muka sanya ku zamanto dangogi daban-daban, kowa da dangin su. Aka samu nan dangin su wani, nan dangin su wani, kamar Laraba aka samu akwai Banu Abdul Manaf, Banu Najjar, Banu kaza, Banu wani, dangogi daban-daban. Wa qaba'il, Allah ya sannan sai na sa ku zamanto kabilu daban-daban. Anan duka ba kabilan mu ɗaya ba ko? Akwai Bahaushe, akwai Babarbare, akwai Bakarkare, akwai Bababure, akwai kaza, akwai kaza, Bayarabe, kowa ga munan. Allah ya ce na sanya ku kabilu daban-daban lita'arafu, dan ku san junan ku ne muku haka din. Inna akramakum, da haka shi a wajen Allah madaukakin sarki ba dangoginku ba kabilunku ba ne matsalar. Abinda Ubangiji yake so a wajen ku shine inna akramakum, mafi daraja, mafi kima, mafi falala, mafi karamci, mafi girman matsayi a wajen Allah a waje a cikin ku, attaqakum, wanda fi kowa kiyaye dokokin Allah. Yi na yi bar na bari, yi na yi bar na bari, to ka fi daraja. Al'afifi ko shi ko wani sa a cikin linisai, a cikin abin nan linisai fakat, yake cewa idan kana so ka gane wannan ayar, kana so gane wannan ayar a cikin a jikinka kai, ya ce ka ɗauki mutumin da yake da mata sama da ɗaya, mutumin da yake da mata biyu ko uku ko huɗu, idan ƙabilunsu da ƙabilarsu daban-daban, wannan Balarabiya ka auro, a ido dai ta fi kowace kyan gani misali za mu ce ko, sai ka auro wannan kuma 'yar Afirka, muƙaddara mu ce Bahaushiya, sai ka auro wani ƙabila za mu iya ba da misali, na'am, wace ƙabila za mu sa? Ga Balarabiya, ga Bahaushiya, sai mu ce ga waye. Muna so mu samu dan mata huɗu ne wanda amma za mu samu distinct difference tsakaninsu. Baturiya misali, mu ce ga Baturiya, sai mu ce ga waye? A China, excellent, a China. Kaga kenan ma ya ce mun haɗa sinfai daban-daban ba. Yanzu kai daga waɗannan magana a idanka, wacce kake gani mijinsu ya kamata ya fi so? Balarabiya, excellent ko? Saboda misali Allah ya musu yalwar gashi, Allah ya musu kaza misali. Idan yanzu misali yar Afirka baka, me zaka ce na'am? Sai ta fi su kyawun hali, ta fi su ɗabi'a ƙwarai, ta fi su duk abin da miji ke so, tana da biyayya, tana da ladabi. Wancan fararen su kuma kyan su yake ruɗan su, suke wa miji gatsali. Yanzu shi mijin waye, wacce ce za ta fi kima, ta fi daraja idansa? Balarabiya kuma? Oh, yar Afirka wala. Ka gane Hausan nan? Yanzu kai a ɗan adam ma kenan kaga clear example ya zo ba? Abin da baka so ba ta yi, abin da kake so take, sai ka ji ka fi girmama ta, ko da ku ba ita ka fi so ba, ka fi girmama ta. To shi Allah madaukin sarki idan ka fiye kiyaye dokokinsa, Allah madaukin sarki ba kalan fatar ka ba ne matsalarsa. Yasa manzo Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Shi Allah abin da yake so ka kiyaye dokokinsa, sai Allah ya girmama ka. Inna Allah alimun khabir. Lalle Allah madaukin sarki masani, bai baku labarin abin da kuke aikatawa. Araf aya ta 189 Allah ya ce wa huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Lalle fa Allah madaukin sarki shine wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, Annabi Adam kenan, waja'ala minha zawjaha. Daga wannan ran Allah sai sanya mata mata, liyaskuna ilaiha, domin mata ta samu nutsuwa zuwa ga wannan ran. Falamma taghashaha, lokacin da Annabi Adam ya lulluɓe matar tasa, hamalat hamalan khafifan famarrat bi, sai ta ɗauki dan ciki dan kankani take ta tafiya da shi, bata ma san ma akwai cikin ba ma. Falamma athqalat, lokacin da ta yi nauyi, da'awa Allah rabbahuma, sai suka kira Allah madaukakin sarki, la ina atina salihan lanakunanna minash shakirin, idan ka ba mu ɗana ƙwarai zan mu zamanto cikin masu maka godiya. A cikin magana akan halitta Annabi Adam, Araf Gaba kaɗan, a baya kaɗan dai, aya ta 11 zuwa aya ta 12, Allah ya ce wa laqad khalaqnakum, Allah ya ce haƙiƙa mu muka halicce ku, inji Allah, thumma sawwarnakum. Ana Allah na ga maka halittar babanka ne. Allah ne halicce ka sai ya suranta babanka a sura mafi kyau. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Allah ya ce sai muka ce mala'iku ku yi sujjada ga Annabi Adam, fasajadu, dukkan mala'iku suka yi sujjada domin biyayya ga Allah, illa Iblis lam yakun minas sajidin. Allah ya ce sai Iblis shine kadai bai zanto cikin wanda suka yi wa Annabi Adam sujjada ba. Kaga yanzu a nan ba Annabi Adam ya wulaƙanta ba, sai dai ya yi wa Allah madaukin sarki taurin kai ne. Qala, Allah sai ya ce masa ma mana aka Allah tasjuda id amartuk, me ya hana ka, me ya hana ka ka yi wa Annabi Adam sujjada gashi kuma na maka umarni? Qala, sai tsaya zai ja in ja da Allah. Iblis yake cewa ana khairun minhu, to ai ni na fi shi alkhairi. Har yana ba Allah hujja fa, khalaqtani min narin, Allah saboda abin da yasa nace na fi shi alkhairi, ai ni ka halice ni. Ibn Qayyim a cikin Sawa'iqul Mursala ya ce a nan kaga wutar Iblis, ya ce ana khairun minhu, ai na fi Adamu alkhairi, sai kuma ya ce wai khalaqtani. Kun ga karatun? Yanzu ai da ba sai ya kalli Annabi Adam ba, sai ya kalli umarnin waye, tunda ya yadda Allah ne ya halicce shi, khalaqtani ai ka halicce ni, to sai ya bar magana Adam sai ya duba halittar da Allah masa, min narin wa khalaqtahu min tin, kuma ka halicce shi daga turbaya. Ibn Qayyim a cikin Sawa'iqul Mursala ya ce akwai hujjoji guda 14 wanda suke tabbatar da ƙasa tabo ya fi wuta nesa ba kusa ba. A cikin suratul Taha aya ta 55 Allah yana cewa minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, shine babanmu Annabi Adam, wa fiha nu'idukum, cikin ƙasa za mu sake maida ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, Allah ya ce kuma daga cikin ƙasa za mu sake fidda ku a wani lokaci na daban. Da haka Annabi Adam an halicce shi ne daga ƙasa, za mu ji tsarin halittarsa. A cikin suratul Hijri aya ta 26 Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min salsalin. Allah ya ce hakika mun halicci dan Adam, mun halicci mutum daga ƙeƙashasshiyar laka, min hama'in masnun, daga baƙin yumɓu wadda ma ya canza, ya fara ya canza daga kalar sai baki baki. Wasu malamai suka ce har ya dan fara wari, kamar da za mu ji wata ayar a gaba. Hakan nan cikin suratul Hijr aya ta 28 gaba kaɗan Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, Allah ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tuna musu yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, haƙiƙa zan halicci mutum daga wani ƙeƙashashen laka, min hama'in masnun, daga wani yumɓu wanda ya canza. Fa idza sawaituhu, Allah ya ce idan na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa rai daga cikin rayuka da ke wajena, faqa'u lahu sajidin, Allah ya ce ku gurfana ku yi mishi sujjada. Amma Iblis sai ya ki. Haka na cikin suratul Isra aya ta 61 Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Annabi Adam, fasajadu, Allah ya ce gaba ɗaya suka yi sujjada, illa Iblis qala, sai Iblis ne sai yake cewa a asjudu liman khalaqta tina, yanzu ni ne, ni kaman ni ne zan yi sujjada ga abin da ka halitta na laka? Ni kaman ni in je in yi sujjada ma abin da ka halicce shi daga laka, ni ba zai yi ba. A cikin Sa'ad aya ta 71 zuwa 72 Allah ya ce idh qala rabbuka lil mala'ikati, Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayin da Ubangijinka ya ce mala'iku inni khaliqun basharan min tin, haƙiƙa zan halicci dan Adam daga tabo, fa idza sawaituhu, idan na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa wani rai da ke wajena, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi ku yi mishi sujjada. Wannan duk Allah yana gaya mana yadda halittar Annabi Adam ne alaihi salatu wassalam. Sannan haka Allah ya faɗa cikin suratul Rahman aya 14, khalaqal insana min salsalin kal fakhar, Allah ya ce mun halicci dan Adam ne daga wani kekashashshiyar laka kal fakhar. A farkon halittarsa Allah ya ce yadda ka san kasko haka cikin yake, bayan ne cikin empty ne, idan an kwasa ka ji kwan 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 haka haka ciki bayan ne laka cikin empty. Daga baya Allah ya halicci abubuwan da ke ciki, su hanji, su zuciya, su koda, su kaza su kaza duka.
A cikin suratul An'am aya ta 165 Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Allah shine wanda ya sanya ku mamaya a ban ƙasa, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya ce sai ya ɗaukaka darajar sashin ku akan sashi, liyabluwakum, wanda aka fifita akan wasu. Allah ya hakan ne fa domin ya jarrabe ku ya gani. Fima atakum, abin da Allah ya baku, imma na dukiya, imma na mulki, imma na ilimi, imma na dangantaka, imma imma imma. Zaka samu idan wannan ya fika abu kaza, kai ka fi shi abu kaza, idan wani ya fika abu kaza, kai ka fi shi abu kaza, idan wani ya fi kaza. To Allah ya ce duk kowa na fifita shi akan sashi don in jarraba ku ne in gani cikin abin da na baku. Inna rabbaka sari'ul iqab, lalle ubangijinka mai gaggawan uquba ne, wa innahu laghafurur rahim, amma kuma a gefe guda mai gafara zunubai ne ga bayinsa idan sun tuba bisa laifin da suka masa. Magana ta biyu, me matsayin annabi Adam? Shin annabi ne ko manzo ne? Mun gane? Annabi Adam annabi ne ko manzo ne? Akwai hadisi cikin Sahih Ibn Hibban, hadisi na 6190. Abi Muhammad al-Bahili ya ce wani mutumi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai ya Rasulullah, Annabi Adam annabi ne ko manzo ne? Manzo Allah sai ya ce na'am. Shin annabiyun kana Adam? Shin annabi ne Annabi Adam annabi ne? Manzo Allah sai ya ce ƙwarai annabi ne, mukallam, kuma yana daga cikin wadda Allah ya yi magana da su, Allah ya magana da su. Su uku ne ba? Da waye? Annabi Adam, da waye? Musa, da waye? Annabi Muhammad wa kallama Allah Musa taklima. Qala fa kam bainahu wa bain Nuh? Sai shi wannan mai tambaye tambaye manzo Allah ya ce ya manzo Allah, idan dai annabi ne, to tsakanin shi da annabi Nuhu shekara nawa ne? Manzo Allah sai ya ce asharata qurun, ƙarni 10. Kowane ƙarni shekara nawa? 100. Kenan ƙarni 10, 10 times 100 nawa? Dubu, shekara 1000 tsakaninsu. Wannan ba ana maganan shekara tsakanin zuwa annabi Adam da zuwa annabi Nuhu. A annabi Adam ya yi shekara 1000 akan tauhidi ake. Da ya rasu an yi shekara 1000 bayan rasuwa sana annabi Nuhu ya zo. Dan lokacin aka samu Yahusa, Ya'uqa, Nasran, bayin Allah na ƙwarai ne, mutanen kirki, malamai. To sai zamanto a mutanen su da aka je aka binne su, sai suke yawan zuwa kabarin suna musu addu'a da nufin su kwaikwayi halayen wa'annan malamai Yahus, Ya'uqa, Nasran. To shi dan sai ya zo ya jirkitawa jikokin su tunani. Yace kuna ganin kabarurrukan Yahus, Ya'uq, Nas da iyayenku suke zuwa, ai ba wai addu'a suke zuwa suke, ai bautan suke yi. Daga nan shine bautar kabarurruka ya taso. To da wannan sai malamai suka ce kenan nabi ne ba rasul ba, dan shi da kansa ma ya tabbatar. Idan ka duba hadisin shafa'a, dogon hadisi da za a zo ranar kiyama a taru nan, mutane suna ta fatan a yi hisabi, kowa ya tafi ya san matsayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane za su tafi zuwa ga annabi Adam, sai ce ku tafi, annabi Adam da kanshi zai ce ku tafi zuwa wajen Nuhu. Idan mutane suka zo wajen annabi Nuhu, sai mu ce anta awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahli al-ard. Sai mu ce kai ne farkon manzo, ka gani? Kai ne farkon manzo da Allah ya turo wa mutane a ban ƙasa. Allah ya sa mun gane. Maiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda Allah ya halicce shi gaba ɗaya, daga farkon halittarsa har inda take. Akwai riwayar Ahmad, yana juzi na 4 shafi na 400, da Abi Dawud hadisi na 693, yana Tirmidhi ma da Ibn Hibban hadisi na 1127. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa lokacin da zai halicci Annabi Adam, Allah madaukin sarki ya damƙi kowane ɓangaren ƙasa. Allah ya daddamƙa, kina samu wani ɗan sassa na nan ƙasar, nan ƙasan, nan ƙasan, nan ƙasan. Ƴaƴan Annabi Adam sai suka zo gwargwadon ɓangaren ƙasar da aka ɗebo. Wasu suka zo fararen fata, wasu suka zo jajayen fata, wasu kuma suka zo baƙaƙen fata, wasu kuma suka zo tsaka-tsaki, half caste kenan ba.
Shi ba farin fata ba, shi ba baki ba, wasu suka zo tsakanin nan. Manzo Allah ya ce akwai mai alkhabis, akwai mai mugun hali. Saboda yanayin ƙasar da aka ɗebo ɓangaren halittarsa, shi ƙasar ba ta da kyau. Akwai at-tayyib, akwai da kuma zaka same shi mutumin kirki ne, ƙasar mai kyau aka ɗebo. Akwai asahal, akwai mutum mai sauƙin kai, baya fushi, baya faɗa, baya ɓaci rai, baya baya baya. Akwai walhazan, akwai wadda kuma shi kuma jira yake kaɗan a taɓa shi. Eh, wa baina zalik, akwai wanda shi gashi nan, shi ba za ka ce mar mai sauƙin kai ba ko ba mai fushi ba. Shi yana muzabzabi na baina zalika la ilaha illa, shi yana tsakatsakin su, shi ne gashi nan a tsakiya yake, in an nan taba shi zai fushi, a kan gane shi yana wannan tsakanin tsakanin. Akwai irin mutum shi kuma irin haka. Akwai wanda muka gana da shi shekaran mu 5 da shi, so na garan ran shaɓaci shekara 5, har ana cewa bai yana cewa shi a rayuwarsa bai taɓa ran shi bai taɓa ci ba. Amma a lokacin akwai wani babban mutum aka yake cewa baka yi aure ba ne, bari ka yi aure za mu gani. Nan masa, oh haka ne? Masa ne ce haka ne. Yace duk wannan abin ai bai hadda wanda zai bata mashi ran ba ne. Bai aure za nan ne za mu gane. Eh, in har mata mace in har yi shekara 5 da mace. Ba shi da zai yi? Eh? Eh?
Ba za a rasa ba.
Mace da za ku yi shekara 5 bata ɓace ma rai ba?
Nake ba za a rasa ba.
Eh.
Ma'ana ne da kwai.
Akwai.
Wanda kan ce za ta bada maka cikin shekara 5.
So ɗaya bata ɓata ma rai ba.
A'a, a ce da ai ba sau ɗaya ba. Abin da nake gaya wa mata
Eh.
shi ne su lura. Mutum ne da matarsa suna shan zuma
Na'am. Na'am.
da rana, haka ake.
Shayi. Eh. Eh.
Ya fahimta kan cewa na sake ki. To ni da ke Maryam ga abin da wani su
Na'am.
maza su tafi ko su tafi sauran su su mata da to kai kana da wani abu guda da ba ta son ka sai ta je ta bai masu ta da ba ta son ka sai ta je ta yi watanni guda makamanci amma kai ba na ta faɗa shi.
To amma a zamanin yanzu ina ga zai ɗan yi wahala a ce akwai ana na yadda za a iya samu. Amma a zamanin yanzu aka kalla kamar ina ga sai an yi da gasken matuƙa an ba da cikiya za a samu macen da za ta yi shekara 5 da mijinta ba bulaguro yake ba, suna tare suna zaune shekara 5 ba ta ɓata mai rai ba.
Malam, ya kake cewa har shekara 5?
Alhamdulillah. Wata 3 kwana 90 ba ta ɓata mai rai ba. Ka gode Allah. Ka samu ta ƙwarai? Wallahi. Malam Sani ya rantse. Sani rantsewa ya ce wallahi. Na ma Alhaji kace? Wata 3. Na? Eh. Ya ne magana take Alhaji?
To ya za a ce mace ta zauna da wata uku kawai ta bata maka rai? Kuma kai ranka ya ɓaci. Ka koya mata malam.
A me tukura gida ne ko Alhaji? O kai babanta kenan ba?
Eh, ai tukuna.
Eh, kai baban ne mai matsala ba?
Eh, shi ne.
Yawwa, ka ga karatun Alhaji ke ko?
Wato shi yana nufin cewa bai kamata ta ɓata ma rai ba a wata uku.
Eh.
A wata uku ba.
Eh.
A in ce ba ta abin ɓaci ran ba ko kai ne ranka ba zai ɓaci ba.
Eh. Akwai riwayar Ahmad juzi na 3 shafi 152 tana cikin Sahih Muslim. Anas yake cewa lamma khalaqa Allahu Adama, Allah madaukin sarki lokacin da ya halicci Annabi Adam tarakahu ma sha'a an yada'ahu, Allah sai bar halitta Annabi Adam din gwargwadon adadin lokacin da Allah ya so ya bar shi. An yada'u faja'ala Iblis, Iblis sai bai gushe ba ya tsifa bihi, Iblis sai yake ta zuwa yana kwarkwar yana kewaye Annabi Adam. Allah ya bar Annabi Adam an gama halittarsa amma lakaci haka yumbun ne a tsaye. Allah ya bar shi iya adadin lokacin da Allah ya so, Iblis yake zuwa yake ta kewaye shi. Falamma ra'ahu ajwaf, lokacin da Iblis ya leƙa ya ga cikin Annabi Adam cikinsa empty ne kawai, wajen ne kamar randa haka, cikin ta empty ne ai.
Arafa annahu khalqul la yatamalak, sai ya gane cewa wannan halittar da aka yi ta inda za a maida shi ya zama halitta ne, to tunda cikinsa empty ne, wannan halittar ba za ta iya tunkuɗe waswasi ba in za a jefa mata waswasi. Tun daga nan Iblis ya kafa matar ku, ya ce tunda cikin nan empty ne ba, to wannan halittar inda za a sa mata waswasi to ba za ta tunkuɗewa ba. Shi yasa kake gani ko da a sallah sahabi tambayi manzo Allah, waswasi na yawan damuna, ina sin ita ina aika kaza. Manzo Allah ya ce ka juya gefa ka tofa isti'aza guda uku, shedan ne. In ka fara sallah ya dinga kawo maka abubuwa da yawa da yawa da yawa. Akwai riwayar Anas tana cikin Ibn Hibban, hadisi na 1132, yake cewa lamma nafaka fi Adama balaga ruhu ra'sahu, lokacin da Allah ya busa wa annabi Adam rai, muna gane halittarsa, lokacin da Allah ya busa annabi Adam rai, da rai ya zo kansa a ƙasa, rai yana shiga jikin kansa nan, sai ya atishawa, faƙala sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangiji na, ubangijin halittu, ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Faqala hu tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya ce annabi Adam yarhamukallah, Allah ubangijinka zai maka rahama. Ra'i wannan nan ya zama haka, ya zama gangan jiki, amma sauran gaba ɗaya ƙasa ne. To mu je, akwai riwaya tana cikin Ibn Hibban ƙasa da wannan hadisi na 1131, ubangijinka ce, Allah ce masa rahimaka rabbuka ya Adam, ubangijinka ya maka rahama ya kai Adam. Kaga can ya rahamuka rabbuka ya Adam. Mala'iku lokacin da Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam alayhi salatu wassalam, da rai ya zo kansa, annabi Adam ya atishawa sai ce alhamdulillah. Mala'iku ne, a wata riwaya mala'iku ne suka ce masa rahimaka rabbuka, ubangijinka yayi maka rahama ya kai Adam. To lokacin da ran ya zo idansa, rai ya taho ya zo ido, annabi Adam kasa cikin aljanna aka halice shi, sai ya fa wasu ma wata riwaya ce a wajen aljanna, amma kuma da yake gidan aljanna mun sha faɗa ai ginin aljanna ba irin wannan ginin ba ne, glass ne. Da haka sai ya hango thimarul janna, sai ya hango kayan itacen ɗan gidan aljanna, irin su ayaba, apple, mangoro, kaza, kayan marmari dai. Falamma dakhalat ruhu fi jawfihi, da ya hango kayan marmarin yana ta kallon su, rai yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa, da ran ya zo ciki, kenan nan cikin yanzu ya riga ya zama ba ƙasa ba, ya zama ciki irin na mutane, ya zama da timbi da kayan ciki haka. Sai annabi Adam yayi kwaɗayin wa'annan kayan marmarin da ke cikin gidan aljanna. To rai ya wuce ciki ya zo kwankwaso, fa wasaba qabla an tabluga ruhu ila rijlaihi, annabi Adam sai ya yunkura zai tashi kafin ran ya zo kafafuwarsa. Daga nan kaga ai sauran ƙasa ne ai, yayi kneel down, ran ƙasa nan gangan jiki, sama ƙasa, ƙasan ƙasan ƙasa, kaga ai ba zai ka tsaya bai. Annabi Adam sai ya mirgina. To shine Allah madaukin sarki yake cewa kai khuliqal insanu min ajal, cikin suratul anbiya aya 37, dan adam akwai gaggawa, ai asalin sinadarin halittar babanka ne gaggawa din. Akwai riwaya ta kusa da ƙarshe, riwayar Abi Hurairah tana cikin Al-Hakim an-Naisaburi da Al-Mustadrak, juzi na 2 shafi 330. Manzo Allah yake cewa lokacin da Allah halicci Annabi Adam, Allah madaukin sarki ya shafa bayansa. Da ya shafa bayansa, dukkan wani digon, dukkan wani ɗa rai, duk wani rai da Allah zai halitta da shi cikin zuriyarsa, daga ran da aka halicci Annabi Adam har zuwa kiyama gaba ɗaya sai da muka zubo, muka fito a cikin bayansa. Waja'ala baina ainai kulli insanin minhum bayadan wa bisan min nur. Tsakanin idanuwan mu nan dan kwarin tsakanin idanuwanka ido da ido ba akwai wannan dan kwarin hancin ba, a nan sai aka sa wa wasu halittar wani walƙiya na haske, wata walƙiya ta haske tana fitowa. Thumma radahum ala Adam, sai aka bijiro da wayannan halittun ga Annabi Adam. Sai Annabi Adam ya ce ya Allah, wayannan su waye? Sai aka ce ai wayannan zuriyarka ce. Sai a cikin wayannan mutanen masu haske a tsakiyar idanuwansu, sai Annabi Adam ya ga wani cikin ƴaƴansa ya matuƙar burge shi. Sai ce ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, wannan waye? Sai ce wannan Wani mutum ne zai zo a ƙarshe-ƙarshen al'ummarka, cikin 'ya'yanka, ƙarshe-ƙarshe zai zo. Ana ce masa Dawud. A wajen Allah fa zuwan Annabi Dawud fa ƙarshe-ƙarshen duniya ne. Ƙala, sai Annabi Adam ya ce, ya Allah, shekara nawa zai yi a duniya? Sai Allah ya ce shekara 60 zai yi. Annabi Adam sai ya ce, ya Allah, ƙara masa 40 daga cikin shekaruna. Yanzu kaga in an ƙara wa Annabi Dawud shekara 40 daga cikin shekara Annabi Adam, ya ga 60 din shi ya zama nawa? Shi kuma Annabi Adam ya koma nawa? 900 da 70 kuma? Da 60 yawa. To shikenan, lokacin da shekara Annabi Adam suka ƙare, kaga asali Allah ya ba Annabi Adam shekara 1000 ne. To amma yanzu da ya ba da 40, nawa zai yi? 960 zai yi. Lokacin da 960 suka yi, mala'ikan mutuwa sai ya zo zai ɗauki Annabi Adam. Annabi Adam sai ya ce, a'a, me ka zo yi? Sai ya ce, na zo ne za mu tafi. Ya ce ina? Ya ce za ka mutu. Sai ya ce a'a, ba haka ba ne. Shekarun da aka bani ba su ƙare ba, saura 40. Sai mala'ikan mutuwa ya koma ya ce, ya Allah, na ji wajen shi ya ce a shekarun da ka ɗeban masa saura 40 1000 zai yi. Dan kaga shi Annabi Adam da girman shi aka halice shi ai. Sai Allah ya ce ka koma ka gaya masa ya manta ne da kyautar da ya ba wa ɗan shi Dawud, ya ba wa ɗan shi Dawud annabi shekara ɗan shi Annabi Dawud shekara 40. Annabi Adam sai ya musanta ya ce a'a, fajahada, sai ya ce a'a. Ai ba Abdul ba ka fara sa rayuwar duniyar nan ba yi. Mutuwar maganar mun baka san mutuwar ba aka kaga fara ba yi. Eh, gado ne ai. Da haka wa nasiya yayi musu ya manta, manzo Allah ya ce fa nasiya Adam wa nasiya zuriyatuhu wa jahada Adam fa jahada ummatahu zuriyatuhu. Annabi Adam ya manta, al'umma suka zama masu shi yasa aka ce maka ma insan li kathrati nisyanik, insan saboda yawan mantuwarka. An gane ai. To daga nan kuma sai Annabi Adam yayi jayayya, kai ma sai ka koyi jayayya. Wa khadiya Adam, Annabi Adam ya kuskure, fa khadiya zuriyatuhu, zuriyar shi nan ma suka kuskure. To akwai riwayar Abu Darda ita ta ƙarshe tana Musa Imam Ahmad juzi ne shi shafi 141. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci Annabi Adam lokacin da ya gama halittarsa. Riwayar da muke kai al'ulu ga wani riwaya za ta fassara mana ita. Allah madaukin sarki sai ya bigi kafarar Annabi Adam ta dama. Dukkan zuriyarsa gaba ɗaya sai suka fito kamar yadda ka san ƙwayar zarra, gaba ɗaya suka fito. Wannan su ne ‘yan aljanna, gefen nan dama aka buga. Allah madaukin sarki sai sake bugan kafar Annabi Adam ta hagu, gaba ɗaya zuriyarsa da zai haifa wadda ba za su shiga aljanna ba, na wuta kenan, sai suka fito yadda ka san burbudin gawayi, haka suka fito ga su nan baƙaƙe wulik, ko da kana ganin su a yanzu fararen fuska ne da su, a wajen Allah baƙaƙe ne tunda wuta za su shiga. Sai faqala alladhi fi yaminihi, Allah madaukin sarki sai ya cewa tawagar da ke gefen hannun daman Annabi Adam, aljanna za ku tafi. Allah ya ce kuma babu abin da ya dame ni. Allah ka sa muna gefen daman nan. Allah ya ce gaba ɗayan ku, dukkan ku, inji Allah, aljanna gaba ɗaya za ku tafi, wala ubali. Allah ya ce kuma babu abin da ya dame ni wallahi. Ka gane ba aikin ka ba ne zai saka, rahamar Allah ce kamun ka zo kai sallar ma riga an baka aljanna. Ka gane rahamar Allah ce? Idan kana tunanin sallar ka, azumin ka, wane ne wane, kafin ma ka zo kai ma riga an baka aljannar. Allah sai ya kalli tawagar da ke hagun Annabi Adam sai ya ce ilan nar, ku kuma gaba ɗayan ku za ku tafi, wala ubali. Allah ya ce kuma babu abin da ya dame ni. Ah, to ba shine ya halicce ka ba? Idan kaga Allah ya baka aljanna, rahamar Allah ce. Wuta idan kaga Allah ya saka bawa, to adalcin Allah ne, Allah bai zalunce shi ba. An gane? To insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ji yanayin abubuwan da suka shafi Annabi Adam, sai kuma mu ji Annabi Idris shine na biyu. Insha Allah ta'ala za mu tuna akan annabawan gaba ɗaya har mu gama hadisin. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.